الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Masu sauraronmu da kuma kallonmu ta kafar yaɗa bayanai ta zamani, muna muku barka da zuwa cikin wannan darasi na Alƙur'ani, tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda yake zuwa muku daga masallacin Mai Martaba Sarkin Gombe a daidai wannan lokaci. Ma yau 22 ne ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 1441, kuma muna kan aya ta wato 18 a cikin wannan sura ta Isra'i. Za mu karanta wato kamar haka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد. عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم، ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا. انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا. Alhamdulillah. Jiya mun tsaya ne akan faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala da yake cewa wanda duk ya kasance yana son magaggauciya, ita ce wato duniya. Al'amarinsa komai na duniya ne, wato shine ya so magaggauciya. Allah ya kira ta da magaggauciya da kuma sunanta duniya, saboda malamai suna cewa adna an tafna, ma'ana tana gab da ta ƙare. Tun daga sunanta ake cewa makusanciya wajen ƙarewa. Lahira kuma ita ce abuka, abin da tafi wanzuwa. Shi yasa idan ka zaɓi duniya sai a ce ka zaɓi mai ƙarewa. Duk abin da ka aikata shi don duniya, to shi kenan ka yi aikin da ba zai kai ka zuwa ko'ina ba. Mun ga a maganganun da aka ruwaito da cewa ita duniya ai gida ne na marar gida. Sannan kuma wanda ya tara wata dukiya don ita, to shi kenan ai ya tara ma dukiya ce ga wanda ba shi da dukiya. Ma'ana kenan duk abin da ka tara a wannan duniya, ka tara ma abin da zai ƙare. Shi ya ya ce ya ga wato waɗanda ba su da kan gado, kamar waɗanda ba su da hankali, su ne suke ta ƙoƙarin duniya su tara ta. Wani mai waƙa yana cewa: "Aya ghafilan liman tajma'u duniya wa anta tamutu." Yace ya kai wawa rafkananne wanda ke yin komai dan duniya, gawa kake tara ma duniya bayan kai zaka mutu? Almuhimmu a nan abin da ake son ka gane shine ba cewa ake wai ba za ka nemi kuɗi ba. Ka nemi kuɗin domin ai lahirar, ai duniyar ita ce mashukan lahira. A nan ake shuka lahira, can in an je girba za a yi.
Don haka in kai amfani da dukiyarka ta hanyar da ya kamata, to sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka aljanna. Ai shi yasa ma Allah ya ce inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljanna. Allah ya ce na saya ko mu'mine sun saya, wato abin da suka saya sun saya aljanna da kawunansu da kuma dukiyoyinsu. Bi ma'ana shine sun sai wannan za su ko sun sai lahira da wannan dukiyar tasu da kansu, za su yi jihadi da kansu, za su ɗauki dukiya su ciyar dan Allah, za su yi ayyuka da kuɗi dan Allah. To wannan shine. Amma akwai mutanen da su ba su da wani buri sai dai su ga sun tara duniya. Ko Allah ya zo yana son a taimaka akan addini ko mabukaci ko wani abu mai kama da haka, za ka ga ba ɗabi'arsa ba ne wannan. So wannan ya zama to duniya ita ce ta rinjaya. To sa'an nan kuma za ka ga wani ƙoƙarinsa kullum in dai abin da zai aikata bai samu kuɗi ba a cikinsa, to ba zai yi shi ba. Don haka zai ga kamar sallah ma yana ganin ya kamata da a ce an biya shi. Saboda haka in ba haka ba shi to sallah yana ji kuna kira sai dai kawai a yi ta a kare kuma ba zai zo ba. Saboda kawai muhimmancin da ya ba ma duniya da kuma kaskancin da ya ba ma wato ibadarsa. Shi yasa a nan Allah ya ce wanda duk ya nemi duniyar ita yake so, to za mu gaggauta mu bashi ita, amma sai in ya zama daga cikin waɗanda muke nufin ya samu duniya. Domin ka san ita kanta duniyar akwai wanda Allah ya rubuta musu za su yi arziki a cikinta, akwai wanda kuma Allah bai rubuta musu ba. To idan kana cikin waɗanda Allah bai rubuta ba samun duniya ba, za ka yi ta wahala ne, ka yi sammako ba za ka samu ba, ka ƙi yin ibada ba za ka samu ba, ka ƙi hutawa ba za ka samu ba. Duk abin da za ka yi sai Allah ba zai kai ka inda za ka dace ba. Saboda ita ma ai liman nurid ne, ga wanda muke nufi. Idan kai ba ma nufin ka da ita, shikenan ba za ka samu ba. To kuma idan kai dace Allah yana nufin ka da ka samu duniyar, sai ka same ta a irin wannan makantar nema da kake ta yi, to sai Ubangiji ya ce za mu sanya jahannama kuma ta zama makomarka. Saboda ka samu duniyar amma ka makance daga barin yi mana biyayya, komai naka baya tafiya tare da mu. Saboda haka zaka zamanto abin zargi a gun Allah kuma abin tunkuɗewa daga rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wanda ko yayi aiki dan neman lahira, aikin nan ya aikata shi dan ita, saboda aikin lahira yana da sharadi. Shi aikin duniya watakila mai yawa ba sai ya mai buƙaci ikhlasi ba, mai yawa ba sai ya buƙaci kayan shi daidai ba, tunda ai mutane suna samun duniya da zalunci ba, wanda ba hanyar da ya kamata a ce sun samu ba ne suka same ta. To ita lahira faufau ba dama kai wani aiki da zai iya baka lahira sai kayi aiki irin nata. Shi yasa Allah ya ce wa man arada al-akhirata wa sa'alaha, wanda yake nufin lahira sannan yayi aiki dan lahira. Saboda aiki dan lahira dole in sallah za ka yi ta zamanto dan Allah, kuma ta zamanto kana kwakkufi ne daga annabi, kuma wannan ibadar ta fito daga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. To wannan idan ka samu abubuwa guda uku, aikin ya zama dan Allah, sannan kuma an yi shi akan yadda annabi ya ce, sannan da aka zo kaifiyar yadda ake aikatawa an yi biyayya ne ga abin da annabi ya. Idan tsayuwa ce, idan ruku'i ne, idan sujjada ne, idan menene, duka su zamanto sun yi muwafaka da irin yadda annabi sallallahu alaihi wa sallama yi. Wannan shine sharadin ka samu lahira. Abu uku: ka yi dan Allah, ya zama annabi ne ba da umarni, ya zama kuma ya yi daidai da yadda annabi ya aikata. To idan kai wannan sa'alaha sa'ayaha, to sai Ubangiji ya ce wa ula'ika kana sa'ayuhum mashkura. Waɗannan in ji Allah ayyukansu ya zamanto abun godewa. Ana abun godewa shine za mu karɓa. Ai da yawa malamai suna cewa mashkuran ai maqbulan ne, aiki ne wanda ya zamanto abin karɓa. Kamar yadda Allah ya faɗa akan aikin hajji yana cewa inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al baita aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima faman tatawwa'a bihi khairan fa inna Allah shakirun ay qabilun. Allah mai karɓa ne tunda kai aikin dan Allah. Sai Allah ya ce waɗannan guda biyu, da mai duniya da mai lahira, sai Ubangiji ya ce kullan, kowanne ɗaya daga cikinsu, numiddu, za mu ba ma ha'ula'i Waɗannan wa ha'ula'i, waɗannan ma za mu ba su dukkan su. Wato kenan in an yi dace ka yi aiki don lahira, ko kuma an yi dace ka yi aiki don duniya, sai ka zama kana ciki, to numiddu ha'ula, waɗannan za mu ba su. Ha'ula'i, waɗannan su ma da suka yi don lahira, don neman aljanna, za mu ba su, in ji Ubangiji. Ce min ata'i rabbik, wannan yana daga cikin kyautar Ubangijinka. Saboda shi Allah Tabaraka wa ta'ala yana da abun badawa, mu ne muke da abun da ba mu da shi da za mu ba da. Domin yanzu duk arzikinka, duk arzikinka, yanzu a ce an samu wani mutum da ya fi kowa arziki a garin nan, sai talakawa su yi cicirindu a ƙofar gidansa, kowa ya zo ƙofar gidansa ya ɗauka ya ba mu wannan, ya ɗauka ya ba mu wannan, ya ɗauka ya ba mu wannan. So in an samu kwana ɗaya zuwa biyu, uku, dole zai sare. To wannan shine ma indakum yanfadu wa ma inda Allah baq. Abin da ke gurin ku karewa zai yi, amma abin da ke gurin Allah baya karewa. Zai baka mamaki, Malam Haruna, a ce ka kalli yanzu jama'ar da suke cikin ƙwariyar Gombe nan, ƙwariyar Gombe, kar ka shiga ƙauyuka, duk wasu local government ma ka ajiye su, a ce gwamnati za ta ciyar da waɗannan a ran ko abin nan a wannan watan, ba za ta iya ba. Tsakani da Allah ba za ta iya ba, ba ta da abin da za ta iya, domin ma indakum yanfadu, abin da duk yake gurin ku karewa zai, wa ma inda Allah baq. Sai abin ya ta baka mamaki, in ka shiga kasuwa, in ka shiga anguwanni, in ka shiga cikin abin nan, wato anguwanni, sai kai ta gani in magariban nan ta yi, kowa yana fitowa da ɗan abin buɗe bakinsa, kuma yana ci, kuma gobe ma za a bashi, kuma jibi ma za a bashi. Haka rayuwar take tutur. Kuma abin mamaki shine Allah zai baka da safe, Allah zai baka da rana, Allah zai baka da daddare. Sannan ruwan da kake sha, in kana yawo sai ga kamar mutane ba su tanaji ruwan da za su sha ba, amma in lokacin shan su yayi sai Allah ya kawo ruwan. Haka kuma in suna yawo za ka ga cewa lokacin cin abincin sai ga kamar ba su tanada ba, amma in lokacin cin abincin yayi Allah sai ya kawo. Wannan shine Allah. To wannan sai ka kwatanta, ka ɗauki jihar Gombe, ka ɗauki Bauchi, ka ɗauki Kano, ka ɗauki Kaduna, ka ɗauki, to shikenan, ɗauki Najeriya gaba ɗaya mutanenta. To shikenan, ɗauki Najeriya kuma Kamaru, ina ne, ina ne, to ɗauki kuma duniya gaba ɗaya. Wannan 'yan adam kenan, nawa suke ci kullum? Kilo nawa suke ci? Miliyan nawa ake cinyewa a kullum? To sannan sai ka dawo kan dabbobinmu da muke da su, wanda muke da buƙatar naman su, a'a, shanu ne, awaki ne, tumaki ne, sannan dawo kan tsuntsaye, abin nan, kaji ne, zazzabi ne da sauransu. To shikenan, koma kuma kan abin da ba ma iya ganin su. Akwai su suna nan a cikin ƙasa, wasu suna nan a ruwa, ba za ka ma iya sanin su ba. Shi yasa Ubangiji ya ce wa huwa yut'im wa la yut'am. Allah shine mai ciyarwa, babu wani wanda yake ciyar da Ubangiji. Sai Allah ya ce kullan, dukkan ɗayan biyun nan, numiddu ha'ula'i, za mu ba mu waɗannan, wa ha'ula'i, waɗancan ma za mu ba su, min ata'i rabbi, yana daga cikin kyautar Ubangijinka. Wa ma kana ata'u rabbika mahzura, kyautar Ubangijinka bata zamanto a bar tsarewa ba. Wato kenan babu wani wanda zai tsare ta ya hana bayar da ita. Kullan da Allah ya kawo ma'anarsa shine kullu wahidin min al-fariqaini, kowane ɗaya daga cikin waɗannan ɓangarori. Shikenan sai ka raba mutanen duniya, dama aikin su ɗayan biyu ne. Duk kowane ma'aikata, duk mutane, ba wai ma'aikacin gwamnati ba, duk mutanen duniya in ka zo kawai kashi biyu suke, ko dai yayi dan Allah ko kuma yayi dan duniya. Ɗayan biyun nan a nan za a samu mutane, ba wanda zai fita daga cikin wannan. Ko dai kawai duk abin da kake yi ya zamanto kana sarrafa shi saboda Allah ya ce kai, ko kuma a'a, kana yin kawai dan ka samu duniyar ka. Akwai waɗanda su kawai duniyar suke yi, ba sa sa lahira. Akwai waɗanda kuma wato lahira suke, amma kuma a cikinta akwai duniya. Wato saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ai dama wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Akwai waɗanda suke cewa Allah ba mu duniya kawai, bai da rabo a lahira. Akwai waɗanda kuma wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan. Yawa, to idan ka bi Allah sai ya raba maka abubuwa.
Misali yanzu idan ka tsaya ka tsare dokokin Allah, shikenan tsoron Allah ka ya hana ka ka zalunci wani, tsoron Allah ka ya hana ka a haɗa baki da kai a yi ciwa-ciwa. To kaga wannan tsoron Allah ne yanzu shi bai ganin ya kamata ya yi ciwa-ciwa, zai yi duniyarsa kenan ya damu da ita. To in yayi sa'a yana ciki sai a bashi. Amma kai wallahi da ka tsaya dan Allah ka tsare, to sai Ubangiji ya ce maka wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, sai ce wa yarzuquhu. Kaga kenan duniyar ta shigo. Amma abin da ya jawo maka wannan tsoron ka ga Allah, da ka ji tsoron Allah sai Ubangiji kuma ya karɓi wancan aikin ya sa maka shi a lahira, ya ajiye maka shi. Sannan dalilin tsare dokokinsa kuma sai ya kawo maka arzikin duniya. Shi yasa manzon Allah yake cewa da ma za ku dogara da Allah ku haƙura, ku dogara da Allah ku haƙura, da sai in azurta ku kamar yadda nake azurta tsuntsaye. Kawai za ta kwana cikin ta ɗanbare ba komai, sannan da safe kuma sai ga ta tafiya, da yamma ta dawo a ƙoshi, kuma shi bai taɓa ma ajewa tanadin gobe ba. So wannan shine da haka kullu wahidin min al-fariqaini, kowane ɗaya daga cikin ɓangarorin nan guda biyu, allazina aradu dunya, da waɗanda suke nufin duniya, wallazina aradu al-akhirah, da waɗanda su kuma lahira kaɗai suke nufi. Allah ya ce numidduhum, za mu ba su fi ma hum fihi, cikin abin da kowa ya kasance, wato min ata'i rabbika, wannan yana daga cikin kyaututtukan Ubangijinka, domin shi Allah huwal mutasarrifu, shi ne mai sarrafa komai, alhakimu alladhi la yaju, mai hukuncin da bai zalunci. Shine wa? Shine Allah. Allah bai zalunci, kowanne zai bashi iya gwargwadon abin da ya dace da shi. Fa yu'ta kullan ma yastahiquhu, sai ba ma kowanne ɗaya daga ciki abin da ya cancanta, min ash-shaqawati, na daga tabewa ga tababbe, wa sa'adati, da daga arziki kuma ga wanda yake ya bi Allah Tabaraka wa ta'ala. Wala radda li hukmihi, ba mai juyar da hukuncin Allah. Dan haka tun daga farko da ɗan adam ya gane, sai ya tsaya ya zubin komai nasa akan bin Allah, shikenan sai ya huta. Domin in kai zubi akan bin Allah, in ka samu duniyar ta shigo ciki, ka ci riba, don na lahirar yana nan. Amma in kai zubi kawai akan bin duniya ba bin Allah ba, to shikenan wallahi wancan abin ba zai iya samuwa ba, sannan kuma lahirar ba za ta samu ba. Shi ne zai zama abin da Allah yake faɗi, khasirar duniya wal akhirah, yayi asarar duniya da kuma lahira. Zalika huwa al-khusran al-mubin, wannan shi ne bacewa ko asara wacce take tabbatacciya. Ubangiji ya ce wala radda li hukmihi, babu wani mai wato wanda zai mayar da hukuncin Allah, kamar yadda yake cewa wato la mu'aqqiba li hukmihi, babu mai bibiya akan hukuncin Allah ya ce dan me kai kaza, mai yasa na nema ba a bani ba, kuma me yasa wani shi bai nema ba aka bashi. Ba wanda ya isa ma Allah irin wannan, me yasa dan me aka yi kaza, a'a babu. Yace wala mani'a lima ata, babu hani ga wanda Allah ya bawa. Wato duk yadda kuka in Allah ya ɗauka ya ba ma wani, to ba yadda za ka yi. Za ka zo watakila ko akan neman aure kun kai shida ko biyar, watakila kuna neman yarinya, amma dai ta mutum ɗaya ne, babu wanda ya isa ya hana. Za ku zo takara akan zaɓe, watakila kun kai bakwai, babu wanda zai hana wanda Allah ya bawa. To da babu yadda ka iya, shi Allah in ya riga ya bayar, to ba wanda ya isa ya hana. Matsalar kenan. Sai ga mutum ya shiga hauba hauba, yana ta zage-zage, yana ta iface iface, wannan ba zai kai ka ba da surutai. Allah ba zai canza hukuncinsa ba. La mani'a lima a'tait, ba wanda ya isa ya hana wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba ma. Wala mughayyira lima arada, ba mai canza abin da Allah yake nufi. Idan Allah ya yi nufi, to ba wanda zai ce to ya kamata mu canza wannan abun ko mu jirkita shi ko ya zo ba yadda ubangijin ya nufi ba, mu mu yi namu kawai yadda yake, baka isa ba. Wali hadha qala, saboda haka Allah ya ce a nan, wa ma kana ata'u rabbika mahzura, kyautar Ubangijinka bata zamanto mamnu'an, wato a ce an hana ba. Allah in yayi kyauta to babu mai hanawa. La yamna'uhu ahadun, babu wani mai hana wannan abun. Wala yarudduhu raddan, Sannan babu wani wanda ya isa ya juyar da wannan abun, bai isa ba. Qala Qatada, Imam Qatada yake cewa wa ma kana ata'u rabbika mahzura, wato kyautar Ubangijinka bata zamanto a bar hanawa ba. Kenan Allah Tabaraka wa ta'ala idan yayi kyauta, to babu wanda ya isa ya hana. Ma'ana kuma shi da ya ce ai wa ma kana ata'u rabbika manqusa, ma'ana kyautar Ubangijinka bata zamanto akwai mai tauyewa ba. Yaya ma ya san an bayar, balle ya ƙoƙarin ya rage? In Allah ya baka, ba wanda ya san yadda aka yi aka bayar, balle ya je ya rage. Yanzu wataƙila Allah ya maka arziki a yau, duk yadda za a yi sai wallahi wannan sabubban sun biyo, sai an biyo, sai an biyo, sai an biyo, kuma sai wannan abun ya isa wato gare ka, babu yadda za a yi, saboda babu wanda ya isa ya hana wannan kyautar, in ji Ubangiji. Babu wanda zai kalle ta a ce ya rage. Nawa Allah zai baka a yau, babu mai cewa a rage, babu wanda ya isa, ko babu wanda ya isa ya ce a hana. To tunda baka isa ka ce a rage ba, ai baka isa ka ce kuma a hana gaba ɗaya ba. Wa ma kana ata'u rabbika manqusa, wato kyautar Ubangijinka bata zamanto abin da ake tauyewa ba. Qala al-Hasan, Imam Hasan yake cewa wa Ibnu Jurayj, da Ibnu Jurayj, wa Ibnu Zaid, da kuma dan Zaid, suka ce ma'anan wa ma kana ata'u rabbika mahzura, ma'anan mahzuran shine mamnu'a, kyautar Ubangijinka bata zamanto abin da wani zai iya shiga yayi babakere ya hana wannan abun ba, wallahi bai isa ba. Sun makala ta'ala, sa'annan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce bayan ya gama jawabi ga wannan ayar da irin hadisin lawi jama'at, al'umma da za ta haɗu akan ta cuce ka ba za ta iya ba, kuma ta haɗu don ta amfane ka ba za ta iya ba. Da irin wannan ayar da musulmai sun saka wannan a ransu, da sun huta da hasada, da sun huta da mugunta, da sun huta. Kaga mutum ya buga sammako ya tafi gidan wani, wai ya je ne kawai don ya hana a yi ma wani alheri. Me haɗa ka da wannan in ba wahalar banza ba? Ai wahala ce kawai kake ta yi ta banza. Kai baka ji Annabi ya ce duk duniya in an haɗu dan a cuce ka ba zai yi ba? Allah kenan, dan a cuce ka in duk duniya ta haɗu, Allah ce ba zai yi ba. Idan duk duniya kuma ta haɗu dan a amfane ka, saboda mutane ba sa son kai talauci, kuma ba sa son kai rashin lafiya, ko ba sa son wani abu ya same ka mummuna, Allah ya ce duk da za su haɗu wallahi ba za su yi ba. Kaga wasu ai ba buƙatar rashin lafiyar su, amma kuma suna yi. Za ka ga wani ba a buƙatar ya ji daɗi, amma yana ji. Za ka ga wani ba a son ya yi walwala, amma yana yi. Za ka ga wani ba a son a yi ta surutu a gari, amma ba yadda aka iya wallahi. To wannan shine ka san wannan, in ka san wannan sai ka huta, in ka samu wannan sai ka huta. Hatta shi mai hasada shi ma in ya samu wannan ya zauna a ransa sai ya huta. To sai Allah ya ce na gama rabawa, na yi komai, ko ba wanda zai hana, ko ba wanda ya isa ya hana abin da na baka. Sai Ubangiji ya ce amma akwai fifiko a cikin rayuwa, akwai fifiko. Malam Haruna, wani Allah ya masa kuɗi, wani Allah ya masa ilimi, wani Allah ya masa sarauta, wani Allah ya masa wauta da shiƙiyanci, wani an tara masa jahilci. Duk waɗannan duka suna nan, kowa an jibga masa. Wani zaka ga ga ilimi, ga sarauta, ga kuɗi. Na fi dama abin da ake nema kenan a duniya. To duk ukun mun haɗa masa, muka mai da shi sarki, kuma muka mai da shi malami, sannan muka ba shi kuɗi. A yanzu irin Annabi Suleiman, ga annabta, ga sarauta, ga ilimi, ga kuɗi, ba abin da Allah bai masa ba a cikin annabawa. Haka ake. To sai Ubangiji ya ce haka kuke a duniya, wanzur, ku kalla, ka kalla, ni ba in kalla, kai ba mai saurare ka kalla, kowa ya kalla. Ma'anarsa ai shine ka duba mana, ka duba ka kalli duniyar nan yadda take. Kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd, yaya muka fifita sashi akan sashi. Za ga mutum uwarsu ɗaya, ubansu ɗaya, an haifi mutum biyar ko shida, watakila ba shi ne ɗan auta, ƙanƙanin su ne, kamar shi ne zai zo bai san duniya ba sai sun koya masa, amma wallahi in ya zo sai ya fi su arziki. Kuma shi da kamar wayo ne, ya kamata sai ya koyi karatu a wajen waɗancan, amma sai Allah ya yi wannan. Wani lokacin kuma sai Allah in ya tashi sai ya ɗaga babban, in ya ga dama ɗauka na tsakiya, Wani lokacin kuma sai ya zo duk mazan sai ya kore su gaba ɗaya, sai ya sa wata ƴa mace sai ta je ta auri wani mai kuɗi ta rinka jawo musu arziki. Duk wannan Allah yana yin sa, fifiko ne a tsakani. Haka Allah ya fifita mutane. Don haka akwai talaka, akwai mai mulki, akwai malami, akwai jahili, akwai sarki, akwai wanda ba sarki ba, akwai mai kuɗi, akwai wanda ba shi da kuɗi. Haka Allah ya ce kowa ya kalla ya duba. Kuma duk wani abu yana daga cikin kyautar Ubangiji. Ai shi har talaucin shi karan kansa kyauta ce, kyauta ce. Ai akwai waɗanda in ba talaucin Allah ya musu ba, ba za su iya tafiya yadda ya kamata ba. Ma'ana ba za su zo su bauta ma Allah ba. Kana son kuɗi amma Allah ya hana, to in baka samu ba yanzu za a yi? Sai ka dawo masallaci. Zai ga wani ya zo ya zauna a masallaci, ya yi nafilfili, ya ɗauki Alƙur'ani yana ta karatu, talauci ne ya sa shi. Wallahi ya samu kuɗi fita zai. Akwai waɗanda daga an ba su arziki kawai yawo za su kama. Wani sai ce maka daga nan zai tafi Dubai, daga nan zai je yawon banza, ya samu kuɗi, daga nan ba zai yi sallah ba, shi ba zai je masallaci ba, kuna sallah yana can yana harkarsa, ba ruwansa. Amma in Allah ya tukuikuya shi, ya matsa shi, ya hana shi komai, aka masa ɗaurin has, ba can ba nan, ba gabar ba yamma, ba kudu ba arewa, babu sama babu ƙasa, yana tsakiya a tsinke. To sai ce kai, wannan gaskiya sai masallaci. Allah sai masallaci, gara mu je wajen masu karatu na ko sa mana addu'a. Saboda haka sai ganshi kawai ya zo gaba gaba, yanzu yana son a taya shi da addu'a. Eh, wallahi rayuwa ce ta sarki, ba fa bare zo ba, daga ya samu kuɗin gaba zai. To haka Allah tabaraka wa ta'ala. Akwai wasu su kuma sai da kuɗin suke samun nutsuwa. Ya samu kuɗi shikenan sai ka ta ganin sa, sai ya zo ya ba mu wannan ya ciyar, ya ba mu wannan ya ciyar, ya ba mu wannan ya yi, ya ba mu kuma ya zauna a yi ibadar da shi. Wallahi akwai wasu suna nan za ka gansu da kuɗi, amma da wuya in baka yi sa'a baka riga su zuwa masallaci. In ba sa'a ba sai ya riga ka zuwa masallaci, kuma ga kuɗi, kuma a masallacin in za ku wata magana zai iya cirewa sai ya ba da kawai tafi abunsa. So kaga wannan dukkan su Allah ya ce ku duba ku gani, unzur kaifa, yaya, faddalna ba'dahum ala ba'd, muka fifita sashi akan sashi. Ai fi duniya, a duniya muka yi wannan. Sai Allah sai mala ya ce fa minhumul ghani, daga cikin su akwai mawadaci, wa minhumul faqir, akwai waɗanda kuma suke matalauta, wa minhum bayna zalik, akwai waɗanda kuma suke tsakanin haka. Dama duniyar haka take, wanda ka zama kana da wadata ko kuma ka zamanto a'a ba za a iya sa ka wato abin nan ba a cikin fakirai ba, kana nan dai baina baina, lokacin da ya taso maka za ka dan rufa ma kanka asiri. Akwai su. Akwai waɗanda kuma kuɗin su ya ba wuce na rufin asiri ne. A mutumin da zai zo ya cinikin miliyan 10, miliyan 20 kuma ya biya nan take ya tafi abinsa ba wani abu. Kaga wannan ai ba dole ka ce masa mawadaci ne. Amma mutumin yanzu da zai zo ya cinikin 5,000 sai an abin nan, to ba da ma ka sa shi cikin matalauta, amma kuma baya iya biya ma kansa, bai na zalika yake. To akwai kuma wanda shi naira 50 ma ta gagare shi. To kaga wannan yanzu rogo da zai iya saya ta naira 5, naira 50 zai ga bai da shi. So kaga wannan kam yana nan a fakirinsa, matalaucinsa. To haka Allah ya ce haka muka yi tsakanin wannan. Fa minhumul ghani, a cikin su akwai mawadaci, wa minhumul faqir, akwai kuma faqiri, wa minhum bayna zalik, akwai wanda yake kuma tsakanin haka. Akwai kuma wa minhumul hasan, akwai wanda yake kyakkyawa ne, kyawun ayyukansa da al'amuransa dukkan su masu kyau ne. Wa minhumul qabih, akwai wanda yake kuma ba shi da aiki sai mummunan aiki. Suna nan suma irin waɗannan su kuma za ka ga idan ya haɗu kai ba ka da kyau, ba ka da kyakkyawan aiki, kuma ga ka da mummunan aiki, kuma ga talauci. Akwai mutumin da ake haɗa masa wato bai ga talauci, bai da sutura, bai da abin da zai ci, bai da komai, amma kuma wallahi tallahi inda za ka ɗauka ka bashi sai ya je ba mu karuwa. Kaga wannan ai minhumul qabih, a cikin su akwai mummuna, mummuna saboda munin aikinsa, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Akwai irin waɗannan. Waman yamutu sagiran, sannan malai ce akwai wanda kuma zai mutu yana kankani, an haife shi kawai ɗan jariri ne, sai ya ƙara sai ya mutu. Duk haka akwai irin waɗannan. Sannan wa minhum man yu'ammaru, akwai wanda ake rayar da shi hatta yabqa shaykhan kabira, akwai wanda za a wanzar da shi yana nan yana raye Rayuwarsa ta tafi har sai ya zama tsoho tukub. Akwai su, aka samu mutum wani shekara 100 da wani abu yana nan. Wani ko za ka ga yanzu nan aka ce matar ta sauka, amma kuma sai a ce maka yanzu ya koma. Akwai waɗanda kuma za ka ga yara ne matasa, wani shekara 25 ya mutu, wani shekara 30 ya mutu. Ubangiji ya ce duk haka na yi su, haka kuma na bar mutane, haka kuma za su zama. Wa baina zalika, akwai waɗanda ba haka suke ba. Wannan akan sha'anin duniya kenan. An yi wani mawadaci, an yi wani sarki, an yi wani mai ilimi, an yi wani duk dai ga su nan. To sai Allah ya ce tunda a duniya kuka ga wannan fifikon, walal akhiratu akbaru darajati, lahira ko ta fi wannan girman daraja, wa akbaru tafdilan, kuma lahira ma ita ce tafi kowanne nuna bambanci. Lahira ta fi komai nuna bambanci. A can ne zaka ga mulki, a can lahira zaka ga mulki ga duk waɗanda Allah ya ba su, domin Qur'ani ƙarara ya fito yana cewa fa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Ubangiji ya ce idan ka kalle su ɗan aljanna, thamma ra'aita, sa'annan ka sake kallon su, ka ga abin da ake kira mulkan kabira, mulki babba. Za ka ga mulki babba. Aliyahum siyabu sundusin, tufafinsu na sundusi ne, khudrun koraye ne, wa istabrak suna kyalli. Haka nan muka sa su a durowa muka ajiye musu. Wa hullu asawira, ana musu ado da zobe, min fiddatin, na wato azurfa, wato da zinariya. Haka Allah ya ce muka musu. Don haka akwai mulki a lahira. Ai wala tafawutuhum, wato fifikon su fi daril akhirah, a gidan lahira, fifikon da nasa na bambanci a tsakanin darajoji wanda nasa a lahira, akbaru min ad-dunya, shine yafi daga bambancin duniya. Wasu gidajen a nan duniya kai ka san ba gidan wasa bane. To haka a lahira na sa wannan fifikon da wannan bambancin. Akwai gidaje, wasu gidajen babu waɗanda suke cikinsu sai annabawa, wasu gidajen babu waɗanda suke cikinsu sai sahabbai, wasu gidajen babu waɗanda suke cikinsu sai shahidai, wasu gidajen babu wanda suke cikinsu sai siddiqi, wato su ne kaɗai a ciki. Don haka daraja bayan daraja, sashi da sashi. Don haka wasu gidajen sun fi ƙarfin wasu, wasu kowa an ajiye shi akan adda yake. Amma bambanci a lahira a fili yake, don Allah cewa walal akhiratu akbar, lahira ta fi girman bambanci, wa akbaru tafdilan, ta fi girman a nuna maka cewa akwai bambanci da falala. Allah tabaraka wa ta'ala zai nuna wannan. Fa inna minhum, malai ce domin daga cikin mutane, man yakunu fi darakatin, akwai waɗanda suke kasancewa fi darakatin fi jahannama, a cikin rufi na jahannama, haka suke a cikin rufin jahannama. Wa salasiliha, kuma suna nan a cikin sarƙa, la hawla wala quwwata illa billah, suna nan a cikin sarƙa. Wa aglaliha, kuma an sa musu linzamai da kukumi. Kaga wannan su ma wata daraja ce irin tasu, matakala ce irin tasu, mahauhawa ce irin tasu, wurin zama ne irin nasu. Don a wata ayar Allah cewa sa'urhiquhu sa'uda, da sannu zan tilasta musu hauhawa. Wato a cikin jahannama ma hauhawa ake, hauhawa azaba ce bai hawa hawa. To ko a nan duniya in an ce maka zaka bi inda hawa yake, to akwai matsala. To haka a cikin jahannama ma Allah ya ce mun yi shi hawa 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 hawa, wato azabar su hawa take, su hau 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 haka. Kasan akwai wahala a cikin jahannama sai an sa su hawa. Sannan gidaje da waɗanda suke babu mutunci, babu karamci, babu daraja. Wa minhum, Allah ce daga cikin su man yakunu fi darajatil ula, akwai waɗanda suka kasance wato a cikin daraja mafi ɗaukaka, wa na'imiha, kuma suna cikin ni'imominta, wa sururiha, suna cikin farin cikinta da jin daɗi. Summa ahlud darakati, sa'annan su karan kansu wannan darajar da muka ce suna cikin ni'ima, suna cikin maɗaukakin guri, suna cikin farin ciki, to su karan kan nasu ya tafawatu na fi ma hum fihi, wato suna da bambanci bambanci abin da ke cikin tsakaninsu.
Ma'ana su karan kansu 'yan aljanna ɗungurungun ɗinsu ka ɗauke su, to suna cikin ni'imar Allah. Ɗungurungun ɗinsu ka ɗauke su, suna cikin mai ni'imar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To a cikin wannan ni'imar kuma akwai bambancin fifiko. Har yanzu kaga in an ce masu kuɗi, to duk wanda suka shigo cikin wannan za a iya cewa masu kuɗi ne, amma kuma ai in an je gidajensu da irin suturarsu da motocinsu da abin da suke ci da suturar jikinsu da yadda suke tasarrufi, suna da bambanci, amma kowa za a iya sa shi cikin masu kuɗi. Haka nan yake a lahira, duk 'yan aljanna 'yan aljanna ne, amma fa a aljannar waɗancan sun fi waɗancan, waɗancan sun fi waɗancan. Group ɗin gidajen waɗancan ba group ɗin waɗannan ba ne, group ɗin waɗannan ko ba group ɗin waɗancan ba ne. Saboda haka duk daban-daban suke. Kama anna ahlad darajati mutafawituna, kamar yadda su waɗanda suke masu darajar shiga aljanna ɗin sun tsere ma juna. Fa innal jannata mi'atu daraja. To Allah ya manzo Allah ya ce a ita aljanna ɗin kanta mi'atu daraja, tana da darajoji iri daban-daban, class class, class by class, class by class, haka suke darajoji daban-daban. Akwai darajar da ake cewa ma baina kulla darajataini, tsakanin kowace daraja da waccan daraja, kamar ka ce hawa hawa, wane yana hawa na ɗaya, wane yana hawa na biyu. Akwai hadisin da manzo Allah yake cewa wa zai amince mun ya zama yana da kyakkyawar ɗabi'a, ni kuma in zamanto yayi. Manzo Allah yake cewa waye zai yi kaza da kaza ya zamanto yana wasdul janna, ko yana zamanto ta haka wato gida na ƙasa, ko kuma a'la daraja, yana can madaukakin sama. Tunda ai Ubangiji ya faɗa ya ce wato ita aljanna ghurabun mabniyatun, wasu gidajen sama ne ginannu, wato hawa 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 hawa, haka aljanna take. To sai manzo Allah ya ce wato a cikin aljanna fa innal jannata mi'atu darajat daraja, wato aljanna tana da matakai na hawa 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 100, wanda ban cika cewa duk gine-ginen da ake a ce an yi bayani mai hawa 100, hawa 100 yana da wahala. Shi za a ce a nan kowane gida yana da wato aljanna tana da hawa hawa hawa, daraja daraja har 100. Tuma ai daraj yana nufin dama mahawa. Yace ma baina kulli, abin da ke tsakanin darajataini, kowace darajar, kama baina sama'i wal ard, ya kai tsakanin sama ne da ƙasa. Wato kenan yanzu idan ka wuce gida hawa na ɗaya, kafin ka kai hawa na biyu, nisan da ke tsakanin wannan gurin ya kai nisan abin da ya kai tsakanin sama da ƙasa. Wa fi sahihaini inna ahla darajati al-ula la yarawna ahla al-illiyyin kama tarawna al-kawkab al-ghabir fi ufuq as-sama. Wannan hadisi sahih, akhrajahu al-Bukhari. Imam Muslim ya fitar da shi daga hadisin Abi Sa'id al-Khudri cewa su ahlul janna yatara'auna ahlal wato gharq min fawqihim. Wato manzo Allah ya ce mutanen aljanna inna ahlad darajatil ula, lalle waɗanda suke ma'abota daraja madaukakiya a aljanna, la yarawna ahlal illiyin, suna hango illiyin waɗanda suke can sama, suna illiyin. Innal abrara lafi illiyin, lalle al abrara lafi illiyin, wa ma adraka ma illiyun, cewa sanar da kai mai illiyun, su suna can illiyun maɗaukaka ƙololuwar daraja. Wannan kenan yana nuna wato daga nan ƙasa akwai waɗanda ba su kai mai mataki na ɗaya, ko wanda yake za a iya cewa mai wanda yake wato floor 1 za a iya cewa bai kai floor 2 ba, floor 2 bai kai 3 ba, 3 bai kai 4 ba, 4 bai kai 5 ba, haka ake tafiya, haka ake tafiya. To waɗannan da suke floor 1, an gane, la yarawna ahlal illiyina, suna kallon waɗanda suke floor 100, wanda suke can hawa na 100, suna hango su daga nan gidajen su, sai su hango su, su suna can sama. Manzon Allah ya ce za su kalle su kama tarawna al-kalkabal ghabir, kamar yadda zaka kalli tauraruwar da tana mai faɗuwa.
Saboda nisa da yake tsakaninsu. Fi ufuqis sama, wato tauraruwar da take cikin sararin sama. Wannan hadisin Imam Muslim ya fitar da shi, Imam Bukhari ya fitar da shi, Abi Sa'id al-Khudri ya fitar da wannan hadisi, cewa mutanen lahira darajar su ta kai wato wasu hangowa kawai suke, ba za su iya zuwa gurin ba, sai dai ka rinka hango gidajen su, ba za ka iya zuwa wannan gurin ba. Sai Ubangiji ya ce walal akhiratu akbaru darajatin, lalle fa lahira ita ce mafi girman daraja, wa akbaru tafdila, kuma ita ce mafi girman ɗaukaka. Wani hadisin banda wannan shine wa fi Tabarani min riwayati Zadani an Salman marfu'an: ma min abdin yuridu an yartafi'a fi dunya darajatan fartafa'a illa wada'ahu Allahu fil akhirati akbaru minha, thumma qara'a: walal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Hadisin yana cewa daga Salman, babu wani bawa daga cikin bayi wanda yake son ya ɗaukaka a wannan duniya. Kaga kenan da muka ce kullum numiddu haula, kowanne ana bashi, da wanda ya nufin duniya da wanda ya nufin lahira, duk kowanne da ka sani za a bashi irin nasa. Idan bawa ba shi da wata buƙata sai dai ya ɗaukaka a duniya, baya buƙatar ɗaukakan lahira, to duk inda ya ɗaukaka a wannan duniya, in dai aka sauka a lahira, illa wa za'ahu Allah, sai Allah ya saukar da shi, zai saukar da shi. Ai man tawada lillahi rafa'ahu Allah, wanda ya tawazu idan Allah sai Allah ya ɗaga shi. Wanda yake nufin tajabbara wa takabbara kuma ya zamanto a'ala, yana son ya ɗaukaka da zalunci da komai, qasamahu Allah, Allah zai tankwasar da shi ya mai da shi baya. So wannan shine. Saboda ka ɗan adam yayi ƙoƙari ya ga cewa ya tabbata tsakaninsa da Allah, ya tsaya kuma tsakaninsa da Allah. Jama'a, lahira ita ce tafi komai girman bambanci. Allah zai nuna bambanci, domin wasu yanzu suna kwana suna sallah, ba za su zamanto ɗaya da waɗanda suka kwana suna bacci ba. Wasu suna kwana suna ambatan Allah, suna karatun Alkur'ani, ba za su zamanto ɗaya da waɗanda suka zamanto ba su yi ba. Waɗanda suka ji tsoron Allah suka ce sai halal za su ci, ba za su nemi haram su zuba a cikinsu ba, ba za su zamanto ɗaya da waɗanda suka zamanto yaki halal yaki haram ba, ta ko'ina aka samu kawai sai a zuba sai a ci. Allah ba zai bai da waɗannan mutanen ɗaya ba. Waɗanda suka zamanto bayan Allah muminai nagartattu masu kaskantar da kai, ba za su zamanto ɗaya da waɗanda suka zamanto masu girman kai ba. A cikin masu shiga aljanna, Ubangiji ya ce akwai bambanci. Kowa ya shiga aljannar, amma gidajen daban-daban suke. To haka kuma idan an shiga wutar, akwai waɗanda Allah ya ce fi darak, suna can ƙarƙashin rufi. Akwai waɗanda suke ƙofofinsu ma daban ne a cikin jahannama waɗanda za su shiga. Ala ayyati hali, waɗannan ayoyi suna nuna mana cewa lalle ne ɗan adam ya sani akwai bambanci. Ko an shiga aljanna akwai bambanci, ko duk mutane sun shiga aljanna, to a cikin gidajen akwai bambanci. Wani ya fi wani, wani ya fi wani. Tunda yanzu an ce matakalar aljanna benaye hawa hawa hawa, to hawa 100 ne Allah ya aje, hawa 100. Ban yi tsammanin a duniya akwai gine-ginen da za a yi su a ce sun kai hawa 100 ba. Hawa 100, don yawanci za ka samu a hawa 15 ko Saudiya ɗin nan in ka je, yawan hawan za ka samu ɗakunan ba za su wuce haka ba. Nan ma ana kallon su sun tafi sun kai iyaka wajen ƙololuwa, saboda abu ne ana jin tsoron ma kamar kada ya karkato ko ya ruso. To a lahira gidan sama hawa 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 100. Shi yasa wanda yake hawa na ɗaya yana hawa na biyu ko hawa na uku, yana hango mutumin da yake hawa na 100 ne kamar yadda kake hango tauraruwa a cikin sama. Haka bambancin manzon Allah ya ce abin yake ciki. Don haka ƙofa a buɗe take, wanda da yake son daraja ta 100 ya dage, wanda yake son daraja ta ƙasa shi ma sai ya dage, saboda kullum numiddu haula wa haula min ata'i rabbik wa ma kana ata'u rabbika mahzura. Sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ce la taj'al ma Allah. To ɗaya daga cikin ka'idojin da za a bi kenan a fara samun wannan gidan, sai ce la taj'al ma Allah, kada ka yadda ka sa tare da Allah Ilahan akhar, wani abin bauta na daban. Duk wanda ya wannan, ya sa ma Allah kishiya, ya bauta ma wani tare da Allah, to Allah ya ce fataq'uda mazmuman, a duniyar ma za ka zauna kai abin zargi ne, a lahira za ka zauna abin zargi ne, makhzulan, a duniyar za ka zamanto wulakantacce, sannan cikakken wulakanci zai riske ka a ranar lahira. يقول تعالى: والمراد المكلفون من الأمة. Allah yana magana ne akan wannan aya, amma waɗanda yake nufi yana maganar waɗanda suka zama takalifin shari'a yana kansu. Ma'anar magana shine balagaggu daga cikin wannan al'umma, masu hankali, wanda alƙalamin shari'a ya tabbata a kansu, waɗanda za a rubuta musu lada kuma za a rubuta musu zunubi idan sun yi. Da su ne Allah yake magana. Kada ka kuskura, kada ka kuskura, in ji Ubangiji, la taj'al ma Allah, kada ka yadda ka sanya tare da Allah, kar ka yadda ka zamanto mai shirka da Allah. Don wallahi in ka mutu kana shirka da Allah, to ba za fa ka shiga aljanna ba. Don Allah cewa ya yaghfiru ma duna zalika liman yasha, yana gafarta koma bayan shirka din a lahira ga wanda ya ga dama, sai ya ga dama. Wataƙila kana da tauhidi, kana da bin Allah, kana da ɗayanta Allah, amma dai ka yi shirka kuma, ai, amma dai baka yi shirka ba, amma ka yi ayyukan zunubai, to akwai tsammanin Allah Tabaraka wa ta'ala zai gafarta maka wannan abin da kai. Amma matuƙar ka yi shirka, ka je ko abubuwan da kake kallon su na alheri wanda kake tsammanin zaka tsira, to wallahi babu tsira in dai baka tuba ba. Shi yasa Allah ya ce kada ka kuskura, faufau in ji Ubangiji, kada ka yadda ka sa tare da Allah wani abin bauta. Za ka zauna ka zama abin zargi, kuma za ka zauna ka zamanto wulakantacce. La taj'al ayyuhal mukallaf, ya kai baligi da Allah ya wajabta mai masa ibada, kada fa ka sanya fi ibadatika, cikin bautarka, cikin bauta ma Ubangijinka, lahu sharika, kada ka sanya masa abokin tarayya, kada ka yadda. Idan kai wannan, fataqu da mazmuman ala shirkika bihi, za ka tabbata ka zamanto abin zargi akan shirkar da kai ma Allah Tabaraka wa ta'ala, domin Allah zai ci gaba da zargin ka. Makhzulan, kuma za ka zamanto kaskantacce, taɓaɓɓe, wulakantacce. Li'annar rabba ta'ala, domin shi Allah Tabaraka wa ta'ala, la yansuruka, ba zai taimake ka ba, bal yakil, wato yakilluka ila allazi abatta ma'ahu. Allah zai wakiltar da kai ne zuwa ga abin nan da ka bauta masa tare da shi. Shi yasa wani hadisi yake cewa in Allah ya tada alkiyama zai kira duk waɗanda suka yi riya da duk waɗanda suka yi wani aiki ba don Allah ba da duk waɗanda suka haɗa Allah ɗin da wani, zai ce ku tafi zuwa ga waɗanda kuka haɗa ni da su, wa ana agna shuraka, ni na wadatu daga barin a haɗa ni da wani, aljanna ta wace, komai nawa ne, ba na ba ma wanda ya zo gabana ya haɗa ni da wani, na wadatu daga barin wannan, ba zan masa komai ba. Da haka idan kana jin za ka je wajen wanda ka bauta ma, to ka yi ƙoƙari ka je a lahira. Yanzu ga a filin tashin alkiyama Allah yake wannan magana, ka je gurin wanda ka bauta masa ya baka sakamako. Ina za ka samu sakamako? Wasu mutane sun ruɗu da cewa akwai wasu mutane za su cece su, sun ruɗu da wannan, sun ruɗu da wannan. Don haka su tsaya su yi ma Allah, su tsarkake Allah, shine abin da ya kamata. Babu wani wanda yake da tasarrufi sai abin da Allah ya yi. Ko ceto wannan ya ce wa radiya lahu qawla, sai in ya yarda kuma da magana, a ce a fitar da wani, a ceci wani. To duk wanda ya mutu yana shirka, bai bauta ma Allah shi kadai ba, to ba mai bashi wani mai ceto. Fa ma tanfa'uhum shafa'atu shafi'ina, ceton masu ceto ba zai amfane shi ba. Shi yasa Allah a nan malam yake cewa ai li'annar rabba, domin shi Allah ta'ala maɗaukaki, la yansuruka, ba zai taimake ka ba, bal yakilluka ila allazi abatta ma'ahu, Allah zai wakiltar da kai ne, jingina kai zuwa ga wanda kai bauta tare da shi. Haka Allah zai. Wa huwa la yamliku laka darran, shi kuma ba zai iya mallaka maka cuta ba, wala naf'an, ba zai iya mallaka maka amfani ba, li'anna malikan naf'i wa durri huwa Allah wahda, domin wanda zai iya mallakar amfani a ranar tashin alkiyama ko ya mallaki cuta, to huwa Allah wahda, Allah shi kadai ne.
La sharika lahu, bai da abokin tarayya. Wannan shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ke nunawa, babu wani wanda zai iya mallakar amfani. Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a, ranar da wata rai ba za ta iya mallakar komai ba, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Babu wanda ya isa ya mallaki wani abu sai abin da Allah ya. Wal amru yawma idhin lillah, al'amari a wannan ranar na Allah ne shi kadai. Allah shi kadai ke da tasarrufi. Yawa, hadisi ya zo akan wannan, wato akan wannan aya, akan la taj'al ma Allah ilahan akhar. Hadisi daga Imamu Ahmad: قال حدثنا أبو أحمد زبيري قال حدثنا بشير بن سلمان عن يسام أبي الحكم عن طارق بن شهاب عن عبد الله هو ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أصابته الفاقة فأنزلها بالناس لم تسد فاقته، ومن أنزلها بالله أوشك الله له بالغنى، إما غنى عاجل وإما غنى عاجل. رواه أبو داود والترمذي من حديث بشير بن سلمان، وبه قال الترمذي: حسن صحيح. Wannan hadisi ya zo yana nuna mana akan hatta taimako ka neme shi a gun Allah, saboda Allah ya nuna cewa la taj'al ma Allah ilahan akhar, kada ka sanya wani abin bauta tare da Allah, wato in ba wato Allah kaɗai ba. Sai ya ce hadisin manzo Allah yana cewa man asabathu faqatun, wanda talauci ya same shi, rashi, asara ko talauci, fa anzalaha bin nas, sai ya zo wajen mutane ya sauke ta, bai nemi taimako a gun Allah ba, mutane ke neman su ba shi. Kaga yanzu ai ba mai iya maganin talauci sai wa? Sai Allah. To sai ya ɗauko wannan abun ya kawo shi wajen mutane. Annabi ya ce lam tasudda faqatahu, ba za su iya rufe masa talaucinsa ba, ba za su iya masa magani kawai ba. Wa man anzalaha billah, wanda ya saukar da ita ku a wajen Allah fa, ya nemi taimakon Allah, aw shaka Allahu lahu bil ghina, Allah yana gab da ya lulluɓe shi da wadatarsa, shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Imma gina ajil, ko dai wadatar ta zo ba da wuri ba, wa imma gina ajil, ko kuma ta zamo da gaggawa, amma dai Allah ya karɓi wannan abu kuma zai masa. Wani yana nuna kenan mutane su dinka ajiye bukatunsu a gurin wa? A gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan hadisi ya inganta, wato kamar yadda Imam Abu Dawud ya fitar da shi, Tirmidhi ya fitar da shi, Ahmad da Abu Ya'la da dai sauransu duka sun fitar da wannan hadisin. Nan za mu aje, amma muna so mu kira na musamman ga al'umma. Babu shakka an daɗe ba a samun damar aje masallaci a yi sallah. Ba yanzu Allah Tabaraka wa ta'ala cikin ikonsa da rahamarsa ya sa an samu wannan. Don haka za a shiga masallaci a rinka yin sallah. Amma abin da ake da buƙata a wajen mutane, dan Allah mu kuma mu zamanto masu karamci, mu kuma mu zamanto masu mutunci, mu zamanto masu wato girmama abin da aka yi na sassauta wannan al'amari a je a yi sallah. Kada mutum ya zo ya ta cika baki, shi kaza ne, shi ba wanda ya isa ya sa shi ya kaza. A'a, ana son a bi ka'ida. Ka'idan nan shine ta wanke hannu in za a shiga masallaci. Don haka na san yan agaji a dukkan masallaci za su tsaya akan wannan, kuma za a ba da abin sakawa a baki, ko kuma kowa ya sa abin sakawa a baki sannan ya shiga masallaci. Wannan ana buƙatar kowa ya bi. Jama'a, mu yi ma kanmu faɗa, mu yi ma kanmu faɗa, muna jan hankalin mutane. Kada mutum ya zo ya nuna shi wani wayayye ne, ni ba wanda zai sa ni ne kaza. To abin da nake jiya muku tsoro, idan aka taru aka fusata gwamnati, to tana da ƙarfin ta killace kowane mutum a cikin gida. Wallahi tana da wannan. Saboda haka idan Allah ya kawo sauƙin, to mu bi sauƙin, mu bi ƙa'idojin, mu tsaya mu bi ƙa'idar domin mu ci moriyarta. In ku muka ƙi, to shikenan, duk abin da ya dawo aka jawo, mutane suka jawo, wani abu ya zo ya faru aka yi rufe, to wallahi kowa ya kuka da kansa. Yanzu kenan in mu muka yi, to kowa yana da hannu wajen rufe masallaci.
Kowa yana da hannu. Duk waɗannan da suka ƙi bi suka jawo, to wallahi suna da hannu. In zunubi ne za a ba su, in ma menene za a ba su. Saboda haka kowa ya sani, ka tsaya ka bi ka'ida. Mu dama musulunci ya gaya mana, ka dubi Manhajus Salihin da yayi bayanin adabul atash, wato yadda za a yi atishawa. Ya ce ka rufe bakinka, ko ba haka nan ba? In ka zo hamma ya ce ka rufe bakinka. To yanzu idan an ce ka sa wannan, wallahi tallahi kar ka ɗauka wata doka ce ta gwamnati. A wataƙila kana iya yiwa a cikin sallar atishawa ta same ka, amma ai manzo Allah cewa dama kai atishawa ka rufe da mindil. Wannan fa dama yana nan a cikin mu. Sannan za ka yi hamma sadda fahu, manzon Allah ya ce kai duk ma wanda ya samu dama in zai falya hamma falya kazimha, ya haɗiye ta, kar ya yi. Kaga kenan dama ana koya mana waɗannan ladubba. Saboda haka muna roƙo jama'a dan Allah a bi ka'ida, a bi tsari, kuma mu zamanto masu tsari, masu bin doka. Kada mu zamanto 'yan hauragiya. Ka zo bakin masallaci kana nema ka tayarwa da mutane hankali, wai kai wayayye ne. Ba wayayye ba ne. Sa'annan kuma banda wannan, muna kira ga al'umma su yawaita addu'a, su yawaita addu'a cikin goman nan na ƙarshe, su yawaita tuba ga Allah, su roƙi Allah ya ɗauke wannan annobar, ya zamanto an ɗauke ta, ba wai cewa za ta ci gaba ba ne, a'a, a ɗauke ta kawai gaba ɗaya. Mutane su yawaita wannan addu'ar. Sannan kuma mutane su sa shugabanninsu cikin addu'a, domin mutanen nan in suka zama masu kirki to mu ne za mu ji daɗi. Idan suka zamanto ba masu kirki ba, za mu sha wahala. Saboda haka shugabanni, gwamnatoci da sauransu, lalle ne a sa su cikin addu'o'i, kuma a yi musu fatan alheri, Allah ya musu jagora. Wannan shine kiran da muke yi jama'a, dan Allah a yi ƙoƙari a bi waɗannan dokoki, a bi waɗannan ka'ida, kuma a zauna lafiya. Allah ya karɓi ibadar mu. Za mu tsaya a nan insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.